Cewa ki shayar da ɗanki. Domin da ta haife shi ta tsorata. Gwamnati na neman ɗan da aka haifa na Banu Isra'ila, kowace ce babar shi za a yanka, kuma ta ga an yanyanka da yawa. Ina fata ana fahimta. To yanzu sai ta tsorata, sai Allah ya ce mata, kawai ta ji magana a zuciyarta, wato wahayi ilhami, kawai ta ji Allah ya ce karki ji tsoro, shayar da ɗanki. Fa'iza khifti alaihi, amma in kin ji tsoron cewa baki da yanda zaki yi, to ɗauke shi ki sa shi a cikin kwando, ki jefa shi a ruwa, ki bar wa Allah kayan shi. Ina fata ana fahimta. To idan ta jefa a kwandon, me zai faru? In ta jefa a ruwa, me zai faru da ɗanta? A can ka koma ta ɗaha, za ka ji ya ce ya khusu aduwun.
يأخذه عدو لي وعدو له.
Idan kika jefa, maƙiyina kuma maƙiyin shi zai je ya ɗauke shi. Wato fir'aunan da yake neman shi ya kashe zai je ya ɗauke shi. Ta ina ya zama maƙiyin Allah? Duk wanda ke neman ya yi faɗa da abin da Allah ya tsara, to ya zama maƙiyin Allah. Duk wanda yake ƙoƙarin ya ci zarafin bayin Allah, ya zama maƙiyin Allah. Wa'annan bayi kai ka halicce su? Wa ya halicce su? Kai kuma fa, kai ma Allah ne ya halicce ka. Duniyar da suke ciki kuma fa ta waye? To sai ka ce za ka matsa wa bayin Allah a cikin duniyar Allah. Anya ka yi daidai kuwa? Kaman kai ne ka zo gidan haya, mutane sun biya kuɗin haya, kai ma ka biya kuɗin haya, kuma ka ce za ka zo ka matsa musu a gidan. Haka ake yi? Ba haka ake yi ba. To ya fi muni ma tun da nan ba haya kake biya ba. Nawa kake biyan Allah ne a duniyar tashi har da za ka matsa wa bayan Allah? Ba fa haka haya kake biya ba. Kawai dan Allah yana son ya taimake mu sai ya halicce mu a duniyar shi. To sai mu gode mishi, mu zauna da bayin shi lami lafiya. To sai Fir'auna ya ce shi ba zai bar wani bawan Allah ya rayu ba, don yana tsoron zai yi zalunci, bawan Allah nan zai ce dan me. To haka ku aka yi. Matar Fir'auna ta zo ta ɗauki wannan Annabi Musa, ta shiga da shi fadar Fir'auna. Ta ga tana sha'awan wannan yaro ya zama kaman ɗanta. Da aka ta je gaban Fir'auna ta ce wannan yaro ko Banu Isra'ila ne, ba ɗan Banu Isra'ilan ba, ko shi ne Isra'ilan, to baka isa ka kashe shi ba, ni ina son shi. La ta
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Orun. Kaji? Sai matar Fir'auna ta ce masa, ai wannan yaron zai faranta min rai, kuma matuƙar zai faranta min rai, dole ya faranta maka rai. Haka mata suke magana ai. Eh? Sai ta ce ma, ba ni ce matarka ba? To yanzu idan baka mun bawa za ka wa? Saboda Allah. Haka suke magana su mata, kuma ku bar su su yi magana haka. Ai wannan ne mai da kai namiji. Su ma wannan maganar su kararraya ma jiki, su ɗan ɓata maka rai kuma su sa ka dariya.
To wannan shine amfanin mata, alaga ta wala. In ka girma ka fahimta. Saboda haka sai ta ce zai faranta min rai, da haka kai ma zai faranta min rai, kar ku yadda ku kashe shi, domin zai iya amfanar da mu, ko ma mu mai da shi ɗanmu. Kawai a ce matar Fir'auna ta aihu. Ka taɓa jin mace ta aihu ba ciki? Wannan sai gidan masu sarauta. Akwai wani ɗan sarki a wajejen zai kai abin nan shekara 1500 baya, ana ce da shi Francis. Suka ɗan samu rikici da fiyansi ɗin shi wacce zai aura. Sai ta ce, to yanzu kai ka isa kai wannan? Ya ce, ina ɗan sarki? Ai mu 'ya'yan sarakuna muna iya ƙirƙiran shaidar da babu ita ma. Ɗazu ba na gaya ma mulki na da giya ba. Kaga wannan ai giyar mulki ne. Ka ƙirƙiri shaidar da babu ita, in an je lahira me zaka ce? To shikenan, yanzu aka ɗauki Annabi Musa ya zauna a gidan Fir'auna, yana ta rayuwa a gidan Fir'auna. Akwai ruwayoyi biyu cewa Fir'auna bai taɓa aihuwa ba, amma in kai bincike, Ramses da Sakan ya haihu. Abin da ya faru shine tare da yaron ɗansa suka tashi a gidan Fir'auna. Whatever ko ya ke magana take, ya dai tashi a gidan Fir'auna, a gidan mulki, ya san komai na gidan mulki ɗin. Allah ne ya halicce shi don ya ɓata mulkin Fir'auna, don haka Allah ya kai shi cikin gidan Fir'aunan, ya sanar da ya koyi tsarin mulki da komai da komai na Fir'auna. Shi yasa idan ka ce za ka yi faɗa da mutum, to ka yi a hankali, saboda in ba a kan daidai kake ba, ka shiga uku. Saboda shi a nan zai samu agaji daga wajen Allah, kai kuma ba za ka samu ba. To abin da ya faru da Fir'auna kenan. To amma wannan bai bayyana ba sai lokacin da Annabi Musa Allah ya yi masa wata ɗabi'a ta ƙin ƙarya. Duk abin da ba gaskiya ba ne, Annabi Musa ba zai goyi bayan shi ba. Wannan shine darasi da za mu ɗauka muhimmi. Ba Annabi Musa ba, dukkan annabawa, dukkan annabawa ba a taɓa yin wani annabi guda ɗaya da aka yi zalunci a gaban shi ya ce, to ai kai azzalumin nan mai gidana ne ba. Ko ka taɓa ji annabin Allah a yi zalunci kuma ya ce wai azzalumin tunda mai gidan shi ne ba zai yi magana ba? Kai a tunaninka Allah zai aiko irin wannan mutum? A ba zai yiwu ba. Allah ba zai aiko mutumin da zai goyi bayan zalunci ba. In haka ne, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi fada da Abu Sufyan? In haka ne, me yasa sarakunan Banu Isra'il suka nemi halaka Annabi Isa, har wasu suka yadda cewa an gicciye shi? Akan me ga waɗanda suka yadda an gicciye shi, akan me aka gicciye Annabi Musa, Annabi Isa? Ga mu da bamu yadda an gicciye shi ba, amma an yi ƙoƙarin kashe shi, Allah ya ɗauke shi sama. Akan me aka yi ƙoƙarin kashe shi? Akan ya goyi bayan zalunci? Akan ya ƙi goyon bayan zalunci? Ina fata ana fahimta. So da haka Annabi Musa wata rana ya je wani ƙauye da ake kiran shi Haitham, yana tafiya sai ya ga ana faɗa. Wannan bai da gaskiya, yana cin zalun wannan. Sai ya buge shi ya ce, tafi kai ka cika cin zali. Ashe kawai wannan fa wakazahu Musa.
فوكزه موسى فقضى عليه.
Fawakazahu Musa, sai Musa ya buge shi ya ce, kai gafara, ka cika cin zali. Kawai sai ya kashe shi. Shi ba ya buge shi don ya kashe shi ba ne. Shi yasa ka kiyayi yin amfani da ƙarfi a wurin da za ka yi amfani da baki. Ka kiyayi yin amfani da kalmar zagi a wurin da bai kamata ka yi zagi ba. Yawancin matsalolinmu a ƙasar nan sun fara ne daga kalmomi marasa daɗi da muke jifan junanmu da su. Idan mutum ya yi ashar a gaban ɗansa, to yanzu ɗan ba wannan ashar ɗin kaɗai zai koya ba. A jikin wannan sai ya ƙirƙira zagi 10. Kaman alheri ne in ka koya wa ɗanka A, B, in ka yi wasa wata ran sai ka ji ya ce C da kanshi. Ba haka ba ne? Baya faruwa? Kana koya wa yaro alif, ba'un, ta'un, sa'un, ka ji shi ya ce jimun, ba ka dinga mamaki yaushe ya iya wannan? To ai haka tsiya take, in kuna yin tsiya ‘ya'yanku sai sun fi ku ƙwarewa. Shi yasa kaga yanzu mun rasa daga ina ‘ya'yanmu suke kashe mu, suke kidnapping ɗinmu. Wallahi daga jikinmu suka koya. Wallahi ba mu musu tarbiyyar da ta dace ba tun asali. Kana iya cewa a to ai kai ba kai ɗanka a Kaduna kake. To amma dai ka lura cewa wayanda suke ɗauke da bindiga a Zamfara, a Katsina, a wani ɓangare na Kaduna, a wani ɓangare na Niger, suke kidnapping, suke kashe mutane. Tsakani da Allah, ‘yan wani addini ne? Ka ji ansa ba daɗi, ta ƙi fitowa. Sai kuma da na ce tsakani da Allah, kuma a masallaci, kuma ran Juma'a. Tsakani da Allah ‘yan wani addini ne? Tsakani da Allah wacce ƙabila ce? Hausa Fulani, Musulmai Hausa Fulani. Saboda haka akwai aiki a gabanmu. Sai mun tashi tsaye, alal aƙalla ko ba mu iya dawo da waɗancan ba, to na unguwanninmu, ‘ya'yanmu da suke yawo a tsakaninmu, to lallai mu yi ƙoƙari kar su zama potential terrorists, kar su zama potential bandits, kar su zama waɗanda sun yi kama da 'yan ta'adda, kar su zama kaman waɗanda sun yi kama da 'yan bindiga. Kuma wallahi in an tashi daga wa'azin nan, ka zagaya garin nan ka gani, in ka nutsu da kyau ba za ka kai gidanka ba sai ka ga wanda ya yi kama da ɗan bindiga. Tsakani da Allah akwai shi ko babu? To mu bi a hankali. So Annabi Musa bai yi niyan kisa ba, sai ya doka, sai kuma aka mutu. Sai ya ce haza min amali shaitan, wannan aikin shaitan ne. In ji wa? Annabi Musa. Wane ne ya yi bugu? Annabi Musa. Yanzu kuma wa aka jingina wa aikin? To mu koma can mu ɗauki ayar da muka fara karantawa. Alƙur'ani ya ce suna ɗanɗana muku azaba. Suna yanka ‘ya'yanku maza, suna barin mata da rai. Sai ce amma wannan jarabawa ce mai girma. Ha? Jarabawa daga wa take zuwa? Aikin mummunan aikin Fir'aunan yanzu shi za a jingina wa Allah, kuma a jingina wa kuskuren Annabi Musa shedan? Dole mu nemi mafita. Mafitar ita ce, dukkan jarabawa ta Allah to tana da wani sababi, tana da wani tsani da ya kawo ta. Ko ka gano tsanin ko kar ka gano.
Dukkan jarabawa ta Allah akwai wani tsani da ya kawo ta, wani tsanin kuskure ne, wani tsanin ganganci ne. Ina fata ana fahimta. Da haka ba duk abin da Allah ya kawo ne zai zama kuma ba laifi ba. Kaga wannan jarabawa ce Allah ya kawo wa Banu Isra'ila, amma zunubi ne na Fir'auna. Ban sani ba ko ka gane. In baka gane ba, yaran da aka ɗiba 'yan Najeriya da suke hannun 'yan bindiga na abin nan Baptist ko University jihar Kaduna ɗin nan, na manta sunanta, abin nan Catholic University ɗin nan, da kuma na makarantar Islamiyyan Kagina da Leah Sharibu da waɗannan da aka ɗiba a Maradun da duk dai waɗanda suke hannun 'yan bindiga. Waɗannan waɗanda aka kama su aka kai su jeji, 'yan bindiga suka tafi da su suka yi garkuwa da su, ba jarabawa ba ce ta same su? Jarabawa ce. Daga ina? Na? Daga Allah. Amma waye sababinta? 'Yan bindiga. Allah ya shar'anta wa 'yan bindiga wannan aikin? To kaga zunubi ne kenan. Sababinta zunubi ne. Amma idan mutum ya ɗauki mota yana tuƙawa kuma yana tafiya a hankali, sai taya ta fashe, mutane suka mutu. Ha? Yanzu motan nan ce tuƙinsa ne sababin yin hatsari, wannan mutane suka mutu, amma bai yi zunubi ba. Ina fata ana fahimta. Ba da iko akan tayar, tayar ce ta fashe. Don haka kenan ba kowace ƙaddara ce ba laifi ba. In ɓarawo ya yi maka sata, Allah ne ya ƙaddara, amma ya yi laifi. Ina fata ana fahimta. In mutum ya baka kyautan 100,000, Allah ne ya ƙaddara, amma ya samu mai lada. Ko ba ƙaddara ba ce? Shi yasa a imani da ƙaddara aka ce ƙaddarar iri nawa ce? Biyu, akwai khair, akwai kuma shar. Ina fata ana fahimta. Na Annabi Musa kuma an jingina wa shaiɗan ne, saboda tushen bugun nan da Annabi Musa ya yi shine rashin haƙuri da gaggawa. Da kawai ya yi haƙuri ya masa magana. Sannan abu na biyu, sakamakon da zai biyo baya shine za a tuhumi Annabi Musa da kisa. Kaga shaiɗan ya samu abin da yake so. To wannan shine abin da ya sa Annabi Musa ya bar Egypt ya tafi Madian. Madian yanzu tana cikin Taki, ƙasar Turkiya. Ya tafi can. To amma da ya tafi, ba tafiya ce ta shiri ba. An gaya masa ne ana mitin za a kama ka.